Assalamu alaikum masu bibiyar tashar Masoya Masoya TV, barka da haka, barka mu da sake saduwa da ku yanzu a daidai wannan lokaci ga ci gaban labarin a littafin a Amarya, wanda idan za ku yi tunawa a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muke cewa Zahra ta faɗa tana share a hawayen da suka zubo mata. To yanzu kuma za mu tashi daga daidai bakin nan ɗin domin ci gaban tafiyar labarin littafin. Dago kanta ta dan ta kalli mamiya ta nuna mata da tsantsar gaskiyar ta yi nadamar abin da suke tunanin ta yi. Ganin idanun mami cike da hawaye hakan yasa ya ƙara karyar mata da zuciya. Ki haƙuri mamiya, na san ba zan iya lallashin ki ba yanda ya dace, amma insha Allahu wa Zahra ba za ta sake zuwar miki da makamancin wannan zancen ba. Ban san gangancin miya ya kai ta yin hakan ba, amma na san yanzu ta yi nadama. Dan adam ashizi ne ya, dan Allah ki yafe mata. Shikenan na yafe mata Asiya, amma ba na tunanin zan manta nan kusa. Har yanzu kan Zahra a ƙasa yake, jira kawai take yi a su mamiya su fita ta samu yin numfashi da kyau. Suna tafiya mama ta dawo kan Zahra akan dole sai ya ta faɗi abin da ya faru. Roƙon mama ta ya da tabarta ta samu barci idan ta tashi sai ta yi mata bayanin komai. Ba dan mama ta so ba ta haƙura ta barta ta je ta kwanta. Babbar kujerar falon ta kwanta domin ta ce babu wa tsautsayen da zai sake maida ta ɗakin ta in har ba solution na wato mafita ta samu akan matsalar ta ba. Bayan kwana biyu Zahra ta daina jin alamun komai har ta ɗan fara sakewa. Har yawa ba ta yi wa mama bayanin komai ba. Duk lokacin da za ta kawo zancen sai ya Zahra ta san yanda ta yi ta zame. Ba wai ya ba ta son a faɗa mama ba ne, a'a tana tsoron kar ta sanya rayuwar mama a hatsari, kuma ita ba za ta jure hakan ba. Zahara na tunanin abin da kwana biyu ya sa ba ta sake jin wani motsi ba, saboda aikin da ke a gare ta a ofis yana mantar da ita wasu abubuwan. Ofisa ba wani wuri ba ne da take so, amma ta fi sakewa akan gida, ba kamar idan Mr. Kamal ya tafiya ba. Zahara tana mugun tsoronsa. Ba ma Zahara kaɗai ba, har ma da sauran ma'aikatan kamfanin. Bai cika zama ba a kamfanin, amma idan ya zo kowa shan jinin jikinsa yake, domin baya da wasa kuma kullum fuskarsa amurtake take. Zahara kamfanin ma koma mata yake yi ya tamkar barikin soji. Tana shan wahala dalilin wannan matar Amarya, amma Mr. Kamala yana ɗaya daga cikin dodannin mafarkinta, domin idan yana a wuri ya numfashi ma wahalar yi yake yi mata. Akwai kuma ɗan uwan shi wanda ba halinsu ɗaya ba, kuma shine ogan su Zahara, wanda ita ce a sakatariyarsa, Mr. Amar Yusufa sunansa, amma suna kiransa da Mr. CEO. Yana da kirki sosai kuma kullum cikin fara'a yake. Gashi da ajiya, amma duk da wannan ba irin mai ɗaukar rarai ne ba ne idan abin da ya shafi aiki ne, amma a waje mutum ne mai ya girmama ma'aikatansa, ba kamar Mr. Kamal ba da fuska a ɗauri a kowane lokaci. Wani lokacin Zahra har tambayar kanta take yi, anya kuwa ma ya taɓa dariya? Yau ma Zahra zaune take a ofisa tana gyaran waɗansu takardu, sai ga Mr. CEO ya shigo. Ina kwana Zahra, kin tashi lafiya? Ya faɗa yana mata murmushi tare da ajiye jakar shiya bisa desk ɗin nata. Can na cikin makoshiya kamar ko da yaushe Zahra ta amsa, lafiya kalau. Ba za ki tambayiya nake ba? Ya faɗa yana fiddo wasu files daga cikin jakar shi. Murmushi kawai Zahra ta yi tare da amsar files ɗin da yake miƙo mata. To lafiya kalau nake tunda ba za ki tambaye ni ba. Well, na duba wannan files ɗin a jiya sai dai ba su cika ba. Za ki iya karanta suwa sai ke ƙara abin da babu. Za ki iya ajiye su wajen ki har zuwa gobe ma. Ba na buƙatar su a yau. Ok, amsar da ta bashi kenan. Da Allah ko za ki iya haɗo min a kofi don yawa ban samu damar yin a breakfast ba. Ok, yanzu insha Allahu ta faɗi. Thank you, ya ce kafin ya nufi ofis ɗinsa. Zahara ta miƙe da niyyar zuwa haɗo masa kofi, sai ga Sarata ce a kamfanin ta nufo ta da niki-nikin takardu a hannu. Ina kwana Zahara, ta faɗa tana sauke ya numfashi da ƙyar. Amsawa Zahara ta fara yi tana kallanta. Da Allah ko zaki miƙa min wannan takardun a ɗakin mitin? Wallahi yawa gajiye nake sosai, ta faɗa tare da zuba wa Zahara su a hannu. Tsabar nauyin takardun a kusan faɗuwa Zahara ta yi, Allah ya sa kujerar ta tare ta. Yau na gode Zahara, bar na je na ɗan huta. Ta juya tana takunta ɗaiɗaya har zuwa stairs wato matatakalar sauka. Zahara ta bi ta da kallo, tana sanye da wani ya mini skirt wato ƙaramin buje ya baƙiya kamar na ƙanwarta, sai kuma wata riga fara da ta fiddo da kusan rabin ƙirjinta.
Gashin kanta ya saukowa har zuwa kafaɗa, ya sha gyara gwanin ban sha'awa wanda yake ra'ayin shiga kamar irin ta Zahara. Tana yawan rayawa a ranta da tana da ƙirshiya kamar na Sarata da ita ma za ta dinga sa irin wannan rigunan. Ba da Zahara ta sowa zuwa aikin Sarat ba, ta yi hakan ne ya dinga karra ta ga ta yi mata ba daidai ba, daman ta sa bai mata haka. Aikin da ya kamata ta yi da kanta sai ta baiwa Zahara shi, alhali ya ita ma tana da nata aikin ba kaɗan ba. Idan za ta ba ta aikin za ta ƙirƙiro wani abin ta ce ko kanta na ciwo ko kuma ta gaji. Zahara na son ta ce ba za ta yi ba a wannan lokacin, amma kuma tana tsoron Sarata ta sanya ta a layin makiyanta, bare kuma daman Sarata mafaɗaciya ce, ita kuwa a halin yanda take ciki ya ba za ta sowa ta ƙara da faɗan Saratu ba. Hanyar ɗakin mitin ɗin ta nufa, in ya sowa bayan ta kai takardun sai ta je ta haɗa wa Mr. CEO kofi ɗin shi. Tana tafiya cikin tafiya a tsanake zuwa ɗakin mitin ɗin, sai ta jiya wata murya na ce mata, "Wawiya kawai, kin barta tana wani juya ki." Da sauri ta tsaya tare da waiwayawa ko za ta ga mai maganar, amma babu kowa. Kuma abin tashin hankalin za ta iya rantsewa wannan muryar iri ɗaya ce da ta Amarya da suka haɗa a bakin kogi. A ranta ta ce, "Na tabbata kwalwa ta ce ya ke kitsa min wannan abin." Haka ta yi ta maimaitawa tare da ci gaba da tafiyarta. Ba ta sani ba ko tsoro ne ya sanya, amma tunda ta ji wannan muryar kalar yanayin koridowa ta sauya, koridowa da ke da haskiya ga kuma kwalliyar fulawoyi da aka ƙayata ta da ita, amma ta sauya zuwa duhu har da wata yanar gizo-gizo kamar tsohon kangon da aka shekara 100 ba a shiga ba. Yanayin lungun ya komawa Zahara kamar a cikin horo film a makabarta, wato kamar irin fina-finan nan na ban tsoro. Sauri Zahara ta ci gaba da yi, amma wannan karan har da kukan jemagu take ji. Gudu-guduwa ta fara yi iya ƙarfinta. Abinda kawai take so a wannan lokacin shine ta fita daga cikin koridowa da ta ga ba ta da niyyar karewa. Nauyin takardun da ke hannunta suka fara gajiyar da ita. Cikin rashin sa'a kafarta ɗaya ta bugi ɗayar ta faɗi ƙasa tare da takardun. Ƙoƙarin tashi ta yi, amma ta ji hannuwa bisa kafaɗarta. Ba ta san lokacin da ta kurma wani uban ihun tsoro ba. Kowa a ofishin ya ji irin ƙarar da ta fito daga korido, hatta Mr. Kamala da shigowarsa kenan. Haka ma Mr. CEO duk da nisan da ke akwai tsakanin ofishinsa da korido ya ji wannan ƙarar. Sefin wato adana aikin da ya fara a kwamfutar ya yi tare da fitowa da sauri domin ganin me ke faruwa. Yana fitowa ya kaci wasu da yayan shi Mr. Kamala da shi ma ƙarar ce ta fito da shi. "Ƙarar me wannan?" Mr. CEO ke tambayar ɗan uwansa, shi kuwa ɗaga masa kafaɗa ya yi a matsayin amsa. Nufar inda suke tunanin ƙarar ta fito suka yi, tun daga nesa suka tsinkayiya kamar alamar mutum a kwance, sai da suka ƙarasa Amara ya gane Zahara ce. Tambayar kansa yake abin da ya faru da ita har ta tsinci kanta a nan. Tsoro ne ya kama shi ganin ya taɓa ta bata motsa ba. Durƙusowa ɗan uwan nasa ya yi tare da taɓa jijiyar hannunta kafin ya ce, "Su ma ne ta yi." Ajiyar zuciya Amar ya yi, caka ya ɗauke ta ya nufi ofis ɗinsa da ita. Shi kuwa ɗan uwan nasa ya tsaya tattare takardun da suka zube ƙasa. Ajiya sakatariyar tasa Amara Yusuf ya yi kan doguwar kujerar da ke a ofishin nasa. Ƙoƙarin tayar da ita ya shiga yi a hankali, amma bata tashi ba. Dan uwansa ne kamar Yusuf ya shigo, ya ajiye takardun ga bisa desk ɗin Amarra kafin ya samu kujera ya zauna. Amarra ƙoƙarin kiran likitan sai yake yi domin ya gaugawa duba Zahara, amma ya dakata sakamakon ganin ta fara motsi. Ƙoƙari take mata tashi zauniya, da sauri ya zo ya taimaka mata ta zauna. A ɓangaren Zahara kuwa har yanzu hankalinta bai dawo jikinta ba, ba ta iya tuna komai ba. Razanar da ta yi sanya ta manta a wajen aiki take. Sunan mama ta kira tana murza idanunta tana kallon wanda ke gabanta da har yanzu dishi-dishi ya take ganin sa. Sai dai lokacin da ta fara dawowa hayyacinta ta fahimci ya hannuwan da ta taba yanzu ba na mama ba ne. Daga kanta ta yi, a nan ta yi arba da fuskar Amarra wato oganta. Da sauri ta yi baya tana mai ya tashi daga kujerar. Kamala da ya mayar da hankalinsa ga wasu takarduwa ya ɗan jiyo ya kalle su. Dan Allah ku yi haƙuri, ban san me nake yi ba a nan. Zahara ta shiga yin i'ina tana ba da haƙuri ba tare da tsayawa ba. Su ma kika yi shine na kawo ki nan, lafiyar ki kuwa, cewar Amar. Dan Allah ka yi haƙuri, ba da gangan.
Wai har haƙuri ya take badawa ga suman da ta yi? Kamal ya faɗa a zuciyarsa tare da sake kallon suwa a karuwa na biyu. Me yasa kike bani haƙuri? Ba fa da gangan kika yi ba. To saboda me ma zaki ƙaryar suma? Zauna ki huta, bari na kirawo dokta, Amar ya faɗa da sigar umarni. Amma Zahara sai ta ci gaba dai da bashi haƙuri. Kai haƙuri, ban so in takura ka ba. Kamala a lokacin da ba shiga lamarin mutane yake yi ba, sai ji ya halin Zahara ya takura shi, ya ce, bayar da hankurin ya isa haka, ki jira ya kira dokta, idan kuma ba za ki iya aikin ba sai ki tafi gida, ya faɗi da kakkausar murya da alamun an takura shi. Wannan ne karan farko da ya fara yi mata magana tun zuwan ta kamfanin nan. Ya faɗa mata hakan ne yana kallonta cikin ido, hakan kuwa ya tsorata Zahara ba kaɗan ba. Allah ya yi mata ɗabi'ar ba da haƙuri ba tare da ta tsaya ta jiya ita ke da laifi ko kuwa ba. Ba ta son tashi hankali ko kaɗan, shi yasa da abu ya haɗa ta da mutum take ƙoƙarin nasa rabu lafiya. Kina son da kira likita ne ya duba ki? Zo ki tafi gida ki huta, zan samu wani sai ya ƙarasa aikin naki, cewar ogan nata. Juyawa Zahara ta tana fuskantar shi tare da cewa za ta iya ci gaba da aikin nata. Bana son na ƙara tarar da ke a ƙasa, na ce miki za ki iya tafiya idan ba ki jin daɗi. A cikin ranta babu abin da take so kamar zuwa gida, amma ba ta son ta je bayan takurawar da ta yi masu. Gashi kuma tana da aiki da yawa, kuma tana son na kammala documents ɗin da ya bata ɗazun. Tunawa ta yi da har yanzu wata takardu za ta kai a ɗakin mitin, amma ba ta sani ba ko tana da kuzarin da za ta ƙara tunkarar wannan koridon ba. Har yanzu tana tuna abin da ta ji lokacin da hannun ya taɓa ta, lokacin da ta jiyowa ba ta ga kowa ba, alhali ita ta san tabbas hannu ya dafa ta. Amma gani ya sakatariyarsa ta yi nisa a cikin tunani, kuma da ka ganta za ka san akwai abin da ke damunta. Ko da ba su wani daɗe ba a kamfanin nan, ya yi wa sakatariyar tasa farin sanin ko da ya yi mata tambayoyi ba amsa masa za ta yi ba. Irin kullum ma cikin tunani take, ga wahalar fitar magana daga bakinta. Kamar ɗan uwan shi ya faɗa a zuciya, niyyar ya barta ta je yake da, amma kafin nan yana son ya ji me ya kai ta cikin koridon nan. Faɗa mini Zahra, me ya kai ki wannan wurin? Idan ban manta ba cewa ne ya ki haɗo min a kofi. Kunya ce ta kama ta da ta yi hakan, domin ta je ya aikin Sarata a kan na oganta. Na ɗauka wannan aikin Sarata ya kamata ta yi shi. Eh, amma tana wani aikin ne, ta ba shi amsa. Amsar ya san sakatariyarsa ƙarya ce ya take yi masa, domin ba sau ɗaya ba yana kama Sarata tana sanya ta aiki. Ya yi shiru ne da tunanin ko ba daɗe ko ba jima Zahara za ta daina yarda Sara tana sa ta aiki, sai dai ba haka abin yake ba. Canza maganar yayi domin baya son ya yi ta a gaban ɗan uwansa da ya san halinsa, in ya so za su yi maganar daga baya. Za ki iya tafiya, ya faɗa, wato ya bata umarnin cewar za ta iya tafiyar ta. Zara ji ta yi kamar ta yi tsalliya da jin abin da oganta ya ce, zuwa ta yi da niyyar ɗaukan takardun, amma ya hana, ya ce ya tabar su nan. Fita daga ofishin ta yi bayan ta yi masa godiya, ko da ta rufe ya ƙofar ofis ɗin, Amar ya ji alamun shi yayan nasa yake kallo. Wata gaske wannan ce sakatariyarka? Cewar Kamal. Gyaɗa masa kai Amar yayi yana ƙoƙarin kunna kwamfutar. To masu kallon da sauraron mu a wannan tasha ta Masoya Masoya TV, na zamu dakatar da labarin a wannan lokaci, sai a lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. A kasance lafiya.